Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa.
Masu bibiyar tashar Mamman Biniya TV da ke kan YouTube, Assalamu alaikum. Sannunmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Bayan kafuwarta a farkon shekarar 2023, ƙungiyar masu kira da sauraron rediyo ta Afirka ta fara zaɓen jagororinta a wasu jihohin Nijar. A cikin wannan tattaunawa za mu ji yadda abin ya gudana a jihar Zinder, wato Damagaram.
So zan aje kwai a gurbinsa da yabo da kula na so. Matuƙar zuciya da burinta to ta sade da shi ya fi. Ke riƙe na riƙe amanar ki, rayuwar mu ta kai gaci.
So zan aje kwai a gurbinsa da yabo da kula na zo. Matuƙar zuciya da burinta ta sade da shi ya fi. Ka riƙe na riƙe amanar ka, rayuwar mu ta kai gaci.
To da farko za mu so yin cikakken sunanka da kuma matsayinka a cikin wannan ƙungiya.
To da farko sunana Mamman Sani Dauda Tunwazza, an fi sani na dai da Figiman Aerogan. Kuma mamba ne a ƙungiyar masu kira da sauraron radiyo na Afirka. A nan jihar Damagaram ni ne mai watsa labarai. A kuma ƙungiya ta Afirka baki ɗaya ina matsayin mataimakin mai tsawatarwa idan mutum ya taka doka.
A matakin ƙasa da ƙasa kenan.
Eh, a matakin ƙasa da ƙasa ba.
To madalla. Eh, ita reshen wannan ƙungiya na jihar Damagaram ko kuma Zinder ya yi zaɓe, ya naɗa mambobin kwamitin gudanarwa. Muna so mu ji waɗanne matakai ne kuka bi domin zaɓo su wa'annan mambobi na kwamiti a reshen jihar Zinder.
Eh, to gaskiya an bi matakai masu tsauri don tantance mutane wanda suka san tafiyar da al'umma, jagorancin al'umma da kuma gogaggu ne a wajen harkar tafiyar ƙungiyoyi da ma kuma zamantakewa da al'umma.
Na'am. To, ko kun yarda da sahihancin su mutanen da kuka zaɓa, kuma kuna ganin mutanen da aka zaɓa za su iya riƙe amanar da aka damƙa musu?
Eh, gaskiya ne, shi yasa ma muka ja jiki wajen gabatar da ƙudurin buɗe biron, saboda tun wajen azumi aka so a yi, to muna da dubawa ne wajen tantance wanda ya kamata, wanda za su yi jagoranci na gari da kuma wanda za a yaba. Shi yasa ma muka ja lokaci yadda ya kai mu har wannan lokacin.
To, a wancan ɓangaren wancan tambayi kenan, abin kuna kyauta zaton za su riƙe ita wannan amana da aka damƙa musu.
Insha Allah muna kyautata zaton za su riƙe amana kuma za su yi aiki tukuru yadda duka al'ummomi jihar Damagaram da Nijar da ma duka Afirka za su ci moriyar wannan tafiyar da za a yi insha Allah.
To madalla, alamomi sun nuna cewa hukumomi a nan Damagaram sun ba da goyon baya a cikin taron da kuka yi da kuma naɗe-naɗen da kuka yi. Ya kuka ji da wannan goyon baya da kuka samu daga wajen hukumomi?
Gaskiya wannan shine ma ya ƙara ba mu ƙwarin gwiwa cewa hukumomi suna tare da mu, saboda mun samu halartar gaskiya hukumomi da dama na bariki da na gargajiya, kuma kowanne a jawabin da ya mana ya gamsar da mu, kuma sun ce suna tare da mu, duk abin da ya taso to za su iya kama mana koma na wani irin yanayi ya taso insha Allah.
To, a kowane abu in aka ce dai harka ce da jama'a, ba a rasa 'yan matsaloli. Wane matsaloli kuka fuskanta cikin wannan tafiya ta zaɓen mambobin kwamiti a reshen jihar Zinder?
To gaskiya babban ƙalubale da muka fuskanta shine kafin mu samu mu zaƙulo mata, wanda kuma mata 'yan gwagwarmaya wanda suka san tafiyar da ƙungiyoyi da tafiyar da al'umma. Kenan wanda za a ba jagoranci dole ne wanda ya san yanayin tafiyar da al'umma, ba an ɗauko ba mutumin da bai san ba harka al'umma a bashi jagoranci. To kuma ita ƙungiyar tamu a cikin dokokinta dole ne tafiyar sai da mata. To a nan mun fuskanci ƙalubale kafin mu samu Ciwo wannan matsala, amma alhamdulillah mun samu mun ciwo wannan matsalar, mun samu mata kuma jajirtattu, kuma a cikin su ma akwai 'yan jarida wanda suke aiki a cikin gidajen radiyon mu na nan cikin jihar Damagaram. Su ne muke tafiya da su a halin yanzu.
To ana iya cewa kenan duk da tarin 'yan gwagwarmaya da ake akwai a Nijar da musamman ma a jihar Damagaram, har yanzu mata ba su yi da wayewa ba kenan da ita wannan harka ta gwagwarmaya.
Eh, ka mu nan yankin mu da yake majoratin mu duka dai al'adunmu da addininmu suna nuna kama ba ma mata ba, mazan ma da suke irin wani abubuwa ana ganin kama wani ba wani abin ci gaba ba ne, abu ne na dai jin daɗi. Shi ne ke hana mata kasancewa a cikin al'amuran wannan, ana musu wani ɗaukan wasu kalan mutane, shi kuma ba haka ba ne.
To ganin cewa ita wannan ƙungiya ta masu kira da sauraron rediyo ta ƙasa da ƙasa ce, ma'ana ta Afirka ce baki ɗaya, kuma Zandar ta ciri tuta wajen naɗa mambobin kwamitin gudanarwa. Wani kira za ka yi ga sauran jihohi na Nijar da ma sauran ƙasashe da jihohinsu don ganin su ma sun bi sahu?
To kiran mu dai da 'yan uwanmu 'yan gwagwarmaya na jihohin yankunan da ba a buɗe ba, kamar misalin nan akwai yankunan su Maraɗi, Difa, Doso, Tawa, Niamey, Tilaberi, tunda mu nan Nijar region takwas ne gare mu, an yi guda biyu. Kenan guda shidda nan muna kira a gare su da kuma sauran al'ummominmu na ƙasashen Najeriya, Ghana, Gambi, Senegal da dai sauransu, muna kira da a yi a buɗe saboda mu fara aikatar da ayyukan da muka sa gaba na wannan ƙungiyar. Kowace jiha ta yi nata abin da ya kamata da kuma mu hudda lokacin da za a haɗu duka na ƙasashe ƙasashe a yi kongire.
To a ƙarshen tattaunawar mu, menene bayanin ka na ƙarshe?
To bayani na shine muna godiya sosai da dukkanin 'yan jarida na ciki da na waje, saboda tafiyar tamu dama ita da 'yan jarida ne, kuma alhamdulillah muna samun goyon baya na 'yan jarida sosai sosai na cikin gida da na waje. Duk abin da sani suna ba mu goyon baya, muna godiya sosai da suke wallafa abubuwan da muke gabatarwa. Shine bayani na, kuma muna godiya sosai da al'umma, saboda mutane akwai wanda ma ba su haraka wani, amma da suka ga ana samun ci gaba suna samun suna zawa suna sa kansa a cikin ƙungiyoyin, kuma ne ma'anar ƙungiya, amma suna zawa ana waye masa da kai suna shiga.
Godiya ta musamman ga Mamman Sani Dauda Cinwazza da aka fi sani da lakabin Bigman, mai yada labarai a ƙungiyar masu kira da sauraron rediyo ta Afirka reshen jihar Damagaram a jamhuriyar Nijar. Abin da ya sauka kenan a wannan tattaunawa. A madadin bakon namu Mamman Sani Dauda Cinwazza da abokin aiki Wari Malam Bare Zuwa, ni Mamman Biniya Yakuba Awashe ke cewa a huta lafiya.